Ana ganin cewa na auri mace wadda ta bani shekara 13, ta kai 39, ina 26, saboda haka ai ta girme ni. Haka nake ƙaunarta, ina ƙaunarta sosai da sosai, ina ƙaunarta matuƙa, kuma na yadda da cewa zan zauna tare da ita. Kuma mun yi aure tare, kuma mutuwa ce za ta raba mu. Ina farin ciki da alfahari da wannan aure da na yi, na aure ta kuma ta bani shekara 13. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat.
Kaga mutane kamar yadda suke ganin na auri wanda yake da ƙarancin shekaru a kaina, kamar ba zan iya bashi kulawa yadda ya kamata ba. Ni kuma a raina na ji zan bashi kulawa sakamakon ina son shi, ina ƙaunansa. Zan bashi kulawa mai bi da ko da budurwa ya aura ya shekara 16, 17 ba za ta iya bashi wannan kulawan ba. Mace mace ce, da babba da ƙarama, dukansu mata ne. Haka zalika namiji namiji ne, da babba da ƙarami. Duk abin da ƙaramin mace za ta iya bashi zan iya bashi sosai kuwa. Ku yi haƙuri 'yan mata, alal misali, me bi zan iya bashi abin da ba su bashi ba, ƙwarai da gaske.
Shi yasa muke da imanin cewa wannan auren namu aure ne wanda muna da haƙuri da tausayi a tsakaninmu kuma da ƙauna. Saboda haka insha Allahu rabbi sai mutuwa, babu wani jaraba da za mu fuskanta a ciki.
Masha Allah.
In kana so ka lallaba, ka san kowa da akwai yadda yake lallaba family nasa.
Eh, eh.
So ina cewa sweetie ko sweetheart, yana sai da ce to irin wannan dai abin da gaskiya nake Sai da ce a
Eh, ita me take cewa?
King.
my king, that is
Ah, masha Allah, masha Allah. To ka kalle ta ka ce my sweetheart, ita
Shi kenan.
my sweetheart.
kuma ta ce
Oya, sweetheart, how are you?
Fine.
Fine. Look at me.
Ka kyala oga Tubulas.
Kallon zuci ka.
Rayuwata, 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 rayuwata.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu za ku ga yau da murmushi na na zo saboda ina cikin farin ciki sosai. Kun san yau interview ta musamman ce. Saboda duk inda ake maganar aure kalma ce mai matuƙar muhimmanci sosai. Kuma alhamdulillah, babban dalilin da ya sa muka gayyace ku ba wani abu ba ne ba illa yanayin yadda muka ga ana yawan samun auratayya shi irin taku. So kuma abu ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa irin haka, amma ko mutanenmu ne yanzu sanda aka sami irin wannan yanayin sai in ga ana cece kuce a social media. So shi yasa na ce bari mu yi amfani da wannan damar mu gayyato oke ango da amaryan mu zauna da su mu ji yaya aka yi suka haɗu da wasu abubuwa makamantan haka, wanda duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta a wannan satin zai ga auren Mustapha PK da kuma Anti Samira, wato waɗanda ake ganin kamar shi ya yi ƙanƙanta ita kuma ta yi girma, haka mutane suke gani ko? So na san a wannan tattaunawa da za mu yi za ku ji bayanai da yawa daga bakinsu. A muna muku maraba da zuwa shirin Rayuwata. In wannan ne zuwanka na farko, muna buƙatar ka yi subscribing, ka danna mana ƙararrawa domin in mun sa sabon shiri ka ci gaba da kalla. Malam Mustapha, muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
To ga barka da ma barkanmu da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Anti Samira, ina son ki kalli masu kallon mu ki gabatar da kanki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu. Sunana Anti Samira, wadda aka fi sani da giwar mata.
Masha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yanzu ga Mustapha PK ga kuma giwar mata wadda aka fi sani da Anti Samira. Su ne the latest ango da muke da su a wannan satin. A angwayen da suka bugi ƙirji suka ce lallai abin da zuciyarsu take so za su yi ƙoƙari su tabbatar da shi, su tabbatar da cewa sun zama ma'aurata a wannan lokaci. To zan fara da kai Malam Mustapha, wanda mutane da dama suna ganin kusan yau zan iya cewa kwana 10 da zaman ku ma'aurata. Amma kuma mutane a social media suna ta ganin cewa abin da ya ba su mamaki kusan duk da an saba ganin irin wannan yanayin, amma me za ka ce a game da kamar tunanin mutane a kanku?
To tabbas abu ne wanda kowa yana tofa albarkacin bakinsa a ciki, wanda bikinmu ya zamto biki wanda aka yayata shi sosai a duniya, saboda kasancewar irin inda ko in ce society da muka taso a ciki muke rayuwa a cikinsa yana da wasu abubuwa wanda kusan da yawa daga ciki ba ma mu kaɗai ba, da yawan mutane suna kallon abin ta wata fuska wanda Hakan yana kashe mutane gwiwa, kasancewar ya za a kalli ko kuma wace irin fassara za a yi mana idan ya kasance irin wannan abin, saboda wannan abin ba yi ake ba. Abin da yake fara zuwa wajen mutane kenan. Kuma gaskiya ni abin da yake a ra'ayina shine tun farko ni gaskiya ko abota ba na yi da waɗanda na girma. Saboda tun asali, tun da a halitta ta haka take, ni na fi son in zan abota na yi da waɗanda suka girme ni, domin akwai wasu abubuwa da nake son samu a sosai.
Na'am. Na'am.
Shi yasa gaskiya ban taɓa aboki wanda tun da na tashi wanda na girme shi ba. Saboda haka wannan shi yasa na rayu da mutane waɗanda suka girme ni, shi yasa na sami wasu abubuwa daga manyan mutane haka. Duk su ne kusan abokai na haka, ko kuma zai wahala sai dai ka samu kawai ko aboki na sa'a na. To wannan shine. Kuma da na tashi wannan yasa ina son rayuwa da manyan mutane. To wannan yasa gaskiya kuma da na duba ga tarihi nan ya zo, annabi ya auri na Khadija. Saboda haka mutane ban taɓa sanin ma mutane cewa ko kenan in dai suna kyamar misali wane ya auri wadda ta girme shi ta ba shekara 10, shekara 5, shekara 13, to ya kenan in kyamata kai me ake kyamata abin? To in dai kyamata ake a
Ai ba wai kyamata suke ba.
Na'am.
Ka gane, mostly su mutane suna duba kamar an yi ne a baya kuma za ka ga abin baya lasting. So kusan za ka ga wasu suna ɗan ganin kamar ko kwaɗayi ne ko kuma a'a wani abu da ya makamanci irin haka. Duk da na san dai a ita Anti Samira tana da nata bayanan da yawa wanda in na zo na yi mata tambayoyi ita ma za ta faɗi ra'ayinta.
Sosai ma kuwa.
Eh, ya danganta gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Da yawa daga cikin mutane akwai wanda ba su san ni ba, wasu kuma sun san ni already tuntuni. Shi yasa wasu suna magana cewa waye shi. Shekara 4 da ya wuce na ina da mota. Tun kafin na da ta Samira ina da mota tawa ta kaina. To wannan yasa saboda haka in dai wai batun cewa kwaɗayi ne, ba na tsammanin cewa wanda ya san ni zai faɗi wannan abu. Sai dai kawai a ce a'a da akwai dai ko dalili shi, amma dai kwaɗayi babu shi. Kuma sannan annabi shi yayi wannan aure kuma ya rayu da na Khadija shekaru 24. Ta girme shi ta ba shekara 15. Ni kuma wadda na aura ta bani shekara 13. Ina shekara 26, tana 39. Annabi yana 25, Nana Khadija tana 40. Kaga kenan su sun annabi auren annabi ya dan wuce namu da shekara 15 tazara, mu kuma 13. Saboda haka ina ganin in dai a wannan ne bai kamata ma musulmi har ya zo yana cewa yana da wata cewa akan gyara akan irin wannan ba. Saboda already fakat an riga an wuce nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan, bara in tafi kan Anti Samira. Ya aka kuka haɗu?
Eh to, a gaskiya haɗuwana da Oga PK, to zan ce ogana ne, kamar yadda mutane ke cewa wai kwaɗe kuna ba haka nan ba ne. Already yana da abun yi, networker ne, kowa ya san shi, duk inda aka ce Mustapha PK sun san shi. A yanzu forex trader ne, ko ba haka ba? To ko ai forex trader ya fi ƙarfin wai a ce wai kwaɗayi ne ya ja ra'ayinsa zuwa auren wata wai ko don kuɗinta da sauransu, wanda za su iya buga kuɗi a dare ɗaya. Okay?
Masha Allah.
Yauwa.
Ai ba a zame ki a ciki ba. Ana ai an kasa ganewa waye alhajin ko waye hajjar a cikin ku, saboda ba ana tunanin ko ke ce kika kwaɗayin ko kuma shine ya kwaɗayin, shine muke so ku bambance mana ai.
Yauwa, to shine. Harkar networking shine ya haɗa ni da shi, kuma na ƙaru sosai ta ɓangarensa akan wani harkan. Ya bani gudunmuwa yanda ya kamata, har wasu mutane ma a social media sukan ganin kamar ɗan uwana ne. Sometimes da yawa suna ganin kamar ni yayarsa ce. Muna da fahimta sosai, domin me aka ce ka auri abokinka, amininka, wanda ka gamsu da shi a cikin zuciyarka, ba wai a'a wanda ya girme ka ko ka girme shi ba. Ba a ce lallai dole wai sai wanda ya girme ki ke mace wai za ki iya aurensa ba. A'a, idan har Allah ya sa fahimta a tsakaninki da abokin business ɗinki, to za ki iya auren shi idan har kin yarda da ingancinsa, kuma me zai iya riƙe ki riƙo na amana. Me yasa na ce riƙe ki? Namiji komin ƙanƙantarsa idan ya aure ki shine a saman ki, idan har kin yarda da hakan. To ni na yarda da hakan kuma na natsu da hakan, shi yasa eh.
Kuma kina ga zaki biyayya.
Sosai da gaske. Daman ni a rayuwata kenan, duk wanda ya sani ya sani ban da raina mutum, kuma musamman kuma mijin da na aura, su daina ganin wai suna ganin na girmi Oga PK ko wani abu da sauransu. Wallahi I'm fully ready mai biyayya, kuma insha Allah rabbi mutane za su sha mamaki akan wannan abu.
To alhamdulillah, wannan soyayya dai Allah za mu ce Allah ya ƙara danƙonta.
Allah ne ya haɗa wannan sai yes.
To Anti Samira, lokacin da ko kuma ba ke zan wa tambaya ba, dukan ku zan wa, sai in ji waye zai fara amsawa. Waye ce na waye ya fara cewa yana son wani?
Gaskiya ni ne. Kuma na san mutane za su yi cewa kai yana da kunya. Ni ne wanda gaskiya ni ma ina ɗarɗar.
Dalili kuwa saboda shine gaskiya yanayin yadda a rayuwa a duk waɗanda na rayu da su. Farko lokacin da ta zo ofis ɗinmu, lokacin tana matsayin kamar ba 'yar ofis ba take a lokacin zuwa, saboda tana sha'awar networking a lokacin, mu kuma muna networking. So a lokacin abin yana wannan ɗinta, saboda haka sai ya kasance abin da ita da abin da take so dama tun asali tana ba shi muhimmanci. To sai ya kasance lokaci zuwa lokaci za ta zo, lokaci zuwa lokaci, a kuma muna gaisawa. Da in na zo kawai zan wuce, sai na ga a wannan baiwar Allah in na zo tana gaishe ni sosai abin. To ana nan kuma kai wata ran sai ta nemi alfarma cewa mai gidanmu dan Allah a bata dama ta dinga ƙara lokaci da take a wannan, saboda me? Saboda tana son ta wannan, tana son ta samu gogewa a harkar nan take sha'awa. Gaskiya tana da kasuwanci da yawa, amma wannan abin ya fi jan hankali. Saboda haka ana nan sai ta zama yar ofis.
Wata a lokacin, sorry, a lokacin na zo koyan ilimin nema da kansa.
Alhamdulillah.
Ina zaune na ji ana tallata academics ɗin tabbas. Aka ce ana koyarwa, na zo koyan ilimi da sauransu. Tabbas Ambassador Bin Malik, yes, a lokacin ya ce bayan mun gama karatun zan tafi. Ya ce min tun da ina da sha'awa in ci gaba da zama na ofis ɗin. Ko ba haka ba? Kuma na ci gaba da zama, gaskiya mun yi mu'amala mai kyau da su da kuma still har yanzu ana kan wannan mu'amala.
Masha Allah.
Wannan auren da ya zo lokaci ɗaya mutane sai suka yi shock, amma wasu bai kamata a ce abin ya girgiza su ba.
To a
Eh, ya taɓa su ba?
Yes.
lokacin saboda haka sai ta zama yar ofis. Da ta zama yar ofis sai ya kasance ina daga cikin waɗanda ta fi sabo da su. Ni kuma gaskiya ba na ban fiye wannan ba, amma dai saboda yanayin yadda take nuna min ƙauna a lokacin. Tana nuna min ƙauna sosai saboda tana
A'a, ina zuwa, tana nuna ma ƙauna tun a lokacin?
Tun a lokacin.
Ƙauna ta cewa ta zaɓi ta abun nan ko kuma ya dai?
A ba wannan ba ne ba gaskiya. Ta nuna min, ka san haka Allah yake.
Shakuwa kawai.
Wani lokaci mun shaƙu
Kun shaƙu.
Eh,
Na'am.
yauwa sosai kuma.
akwai haɗuwan jini mai bi in muna tare mu dukan nan, mai bi zan fi saba da kai ko in saba da wane fiye da wane a wuri.
Eh. Na'am.
To kyautatawa sai take kyautata min sosai.
Yawwa, kyautata.
Kyautatawa wani lokacin za ta zo, saboda wani lokacin ba sai an siyo abinci a ofis ba. Kawai za ta zo da abinci kowa zai ci. Ka gane?
To na fahimta dai ita ma dai ta fa abun nan tun da wuri kawai dai.
Dalili kuwa magana ce, yes.
Kowa da kowa.
Kawai dai ka riga bayyanawa ne dai kawai.
Rasulullah, kowa da kowa.
To wannan yana daga cikin kyautatawa wadda na ji daɗin ta.
A'a. Eh.
I'm really proud of that.
Wannan tun kafin wani so ya shiga tsakani ne
Eh.
Eh, a lokacin
ake magana.
Amma kuma kai aka fi kawo abincin.
ba a dan ni dai gaskiya. Ba dan ni tana zuwa da shi, amma tana zuwa da shi wanda mutum biyar za su samu.
Eh. To amma Anti Samira, duk da dai yana bayanin yadda aka kuka haɗu, ke a lokacin a cikin, tunda na san akwai staff da yawa a gurin, kin fi yabawa da hankalinsa ne da tarbiyyarsa yasa kike ɓata wannan lokacin ku kuma yaya?
Eh sosai, saboda ka san reason? A ko da yaushe ni idan zan yi mu'amala da mutum ban faye son mu'amala da wanda yake da kule-kulen mata ba da yawa. Dole sai na duba yanayin mutum. So ba wai abin nan ba, Oga PK, so ina ce mai brother, kowa ya sani brother ya sani nake ce masa. Saboda mai kamun kansa game da mata, harkan mu na mata ne sosai da sosai. Amma for 4 years kenan ni ban taɓa ganin shi da wata mace wai irin, you see, ta zo wurin shi ya yi zance ya yi wani abu da sauransu. Ina karantar kowa.
Kina makin kin yi back to back.
Yes, back to back, bana wasa da irin wannan. So namiji mai irin kule-kulen nan bana shiga harkansa sosai gaskiya. To shi sai na kula baya irin kula haka, kuma ga yana addini is very important. Idan namiji saurayi matashi yana riƙon addini, to gaskiya zai nisanci wa'yancan abubuwan da duk nake son in lissafo. Sanin ciwon kai, iya mu'amala da al'umma, rashin tozarta mutum, sanin ciwon wanda kake tare da shi ko da a wurin aiki ne. Wallahi akwai duk abubuwan da ya ja hankali na kenan na fi shaƙuwan da shi. Ai muna da yawa a wurin.
Masha Allah.
To daga cikin abubuwan kenan a lokacin, saboda haka sai na ga cewa tana yi wa wasu, tana yin kai wasu ma suna shiga alfarmata a gurinta.
Masha Allah.
Saboda haka za ta zo da abinci kawai domin ya kasance na samu, saboda mutunci da shakuwar da muka yi mutane da sai su samu. To wannan dalilin ya ga na ga baiwar Allah nan tana kyautata min sosai. Wannan kyautata ni ma yasa na zauna da ita tsakani ga Allah. To ana nan kai ni kuma gaskiya ina son mai kyautata min sosai. Shi yasa lokacin ma da wannan abu ya faru, kowa duk wanda ya gaskiya da suna abin da na fara da shi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Waccan ayan nasa hal jazaul ihsani illa al ihsan, shin kyautata tana da wani sakamako in ba kyautata ba? Saboda ta kyautata min sosai. Ni kuma sai nake ganin a lokacin cewa to baiwar Allah nan wani irin kyautata zan mata. Sai na ce kai, da a ce wannan za ta yarda cewa in aure ta, da zan aure ta, ko da ma a ce kawai, amma to kar ta ga cewa fa na raina ta.
Abin ya tsaya a raina. Ina nan na zo na kai ta gidanmu. Ta je gidanmu suka fara wannan mu'amala da gidanmu sosai. Ta je sai kasance duk lokacin da za ta zo gida sai kasance ba za a yi girki ba, ita ce za ta girki.
Wayo ya ta min kenan ko
Haka ake ma. Sai a girki, maman mu sai ta ji daɗi sosai da sosai da ƙanina da kowa. Duk ya kasance kowa yana ƙaunarta a gidanmu. Tana ƙaunata, tana ƙaunar gidanmu, 'yan gidanmu su ma kowa yana ƙaunata. Ka gane? Saboda irin kyautatawa, kuma duk wanda ya kalle ta zai zamto in dai zaka zauna da ita ɗaya biyu, to insha Allahu rabbi za ta yi maka mu'amalar da sai ka ƙaunace ta.
Masha Allah.
To wannan shine gaskiya abin da yasa a lokacin
To yanzu misali
abin da ya faru.
Ni ma bari in ce Oga Fike, tunda haka madan take cewa, yaya kika ji ranar farko da ya fara cewa yana son ki, duk da kin ga akwai ɗarɗar da shakku a cikin zuciyarsa? Ta waya ya faɗa miki ko kuma kar da gar ya zo ya same ki ya faɗa miki?
Kar da kar ya gaya min, ya fara ɗan irin mini bayani, ka gane?
A'a, ba kar da kar ba, kafin sannan.
Ta waya, ai a lokacin irin dai a'a.
WhatsApp ne.
Shi ta WhatsApp, shi yana son like dai yana da irin jirwaye.
Eh.
Sai nake mai kaman ban gane ba, dan akwai sai da na haɗa shi da wata, saboda na kaman bai kula 'yan mata, dan me matashi kaman ka baka kula mata, ko ba haka ba? Ai ko da mace ɗaya ne ya kamata a ce kana da ita kuna zance ko wani abu. Sai na samo mai wata. Na ce mai gata nan dan Allah, ya kula wata, ita ta yi aure kafin in zo rayuwarsu kenan. To bayan ta aure ya ban labarin ta, ce to ka samu wata, bai kamata ka zauna haka ba. Dole namiji sai da mace ko da da zance ne. Aka samu wannan dai muka abu muka je ma muka sai ɗan ring haka menene dai muka ɗan muka yi mata ihsan.
Duk tare. Amma a lokacin da aka je wannan
A lokacin duka ai is my brother.
Ita ta zaɓo.
eh, ba kya jin eh.
Ba na jin wani abu wai like kamar ko wani aure ko wani abu. Aka kai daga baya ce min bata mai ba, na ce wace mace wai za ta yi maka? Ya ce bata mai ba, na ce to a batta. Aka zo aka ce sai ya fara min irin da magana, ce kai ƙarshe dai fito min a mutum. Ni fa son nake aure ki, ce aure ko in ce a'a ba. Ba zai yiwu ba. Ka san me yasa ce haka? Saboda me society ɗinmu na kala, amma ba wai dan bai dace na aure shi ba. Saboda duk wani abu.
Ok, a farko dai kin yi ƙoƙarin denying.
Eh, zan yi ƙoƙarin reject, ka gane ai, saboda me tunane da yawa, me mutane za su ce, me kaza za su ce.
Eh.
To har dai magana ya kai kunnen iyayena. Sai suka ce min a'a, na manta da tarihin Nana Khadija. Dan me zan yi reject?
Mm.
Ai Mustapha yaro ne mai hankali mai addini, Samira, me yasa zaki rejecting ɗinsa? Mu dai haka in dai da gaske yake muna maraba da shi a cikin familin mu. Na ce kai ba za ku gane abin da duniya za su faɗa ba.
Mm.
Suka ce ina ruwanki da abin da mutane za su faɗa?
Eh.
Na ce to, aka ci gaba da gwagwarmaya. Aka ci gaba da abin ya ɗauko asali za a yi tun wani abin nan dai kaga kuma dai to haka dai Allah ya kawo
So, masu kallon mu,
lamarin.
kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da wato angwayen nan da suka zama ma'aurata a wannan satin da ya gabata, wanda za mu iya cewa bikinsu ya ja cece kuce sosai a social media, wanda ake ganin kamar amarya ta girma ango, ango kuma ya amarya kankanta. So muna tattaunawa da su akan yadda suka haɗu da yadda suke ƙaunar junansu. So tambaya ta a nan gurin shine, akwai wata soyayya da ake yi, za ki ga idan aka ce kamar miji ya ɗan girme wa mata kaɗan, kamar dai as normal yadda aka saba biki, za ki ga aka yi wannan auren akwai wani ɗan amarci da ake ci na wata 3 da sauransu, akwai tarairaya da waye da sauransu. So a matsayinsa na ƙarami kuma maybe wanda bai taɓa yin aure ba, ya kike gani gurin yin haƙuri da shi ta yadda kina ga zaki iya bashi wannan soyayyar da kulawa da shagwaba da wasu abubuwa wanda zaki ga kamar in kina yi kamar da ɗanki kike yi?
Ai alal misali mace mace ce, da babba da ƙarama. Dukansu mata ne. Haka zalika namiji namiji ne. Da babba da ƙarami. Duk abin da ƙaramin mace za ta iya bashi zan iya bashi. Sosai kuwa. Ku yi haƙuri 'yan mata alal misali. Maybe zan iya bashi abin da ba su bashi ba. Ƙwarai da gaske. Maybe a nan gaba zai iya yin aure. Maybe zai iya ganin different a tsakani.
A to ai a nan ma kafin ki nisa da bayanin, kina ga akwai chance ɗin da zaki bashi ya ƙaro?
Yes. Yes.
Ba za ki ana jikin ce kina da kishi ne ke ba ki.
Ai shi wannan wannan ƙaddara ne. Ka san ni kishi na, ka san kishin?
A'a, kin ɗauke shi a ƙaddara ko kuma eh.
Ai kawai matan kawai da ba wai auren su za a yi ba.
A'a, shi yanzu nan in ya ce zai aure misali, a ƙaddara za ki ɗauka ko kuma a matsayin ya kamata ya yi?
Mm. Mm. A'a, idan ya kamata ne, ya kamata. Amma kuma idan ƙaddara ne, a ƙaddaran zan ɗauke shi.
Ke za ki ce ya kamata ko kuma shi ne zai ce ya kamata ko kuma a ƙaddara za ki ɗauka?
Idan har na ga na gaza wani abu kenan.
Ai ba za ki taɓa yadda kin gaza ba.
A'a, maybe.
Kai kana ganin za ta gaza?
Ba na gani.
To masha Allah, kina ba mu labari.
Akan me ma muke?
Ok, kina magana akan soyayya da na miki magana.
Yauwa, shi soyayya mace za ta iya ba wa namiji shi komin girmata idan ta so. Shi ne kawai, ai zuciya ce, ba wai gangan jiki ba ne. Shi so daga cikin zuciya ne. Za ka iya son mutum, wallahi idan har babba ne al misali, idan har babban mutum ne sai ka ga ma mai bi ba zan ba shi ƙila soyayyan da zan iya ba brother ba. Saboda shi already son yana cikin zuciya. A lokacin da na yi reject, ba zan aure ka ba da sauransu, mun riga mun shaƙu. Na san ina son shi, shi ma yana so na, ko ba haka ba? Sai na je na auri wani. Fake love zan ba shi. Seriously. Amma for now Allah sai ya kalli zuciya na, ya kalli zuciyarsa domin kana je na ba wani fake love.
To a Malam Mustapha, bari na dawo kanka. Wani irin kalamai kake yawan gaya mata ne? Saboda na ga gaba ɗaya ka tafi da imaninta, saboda tun lokacin da take kawo ma abincin nan na fuskanci cewa ta kamu da sanka, ba ta san ta kamu da sanka ba. Kawai dai kai ne ka riga ta bayyanawa, kuma da ka bayyana sai ta fake da zancen tana son gwada ka ne ko wani menene, aka tafi wani magana rejecting. Me kake yawan gaya mata wanda kake tunanin yayi tasiri wurin samun soyayyarta?
To gaskiya akwai abin da ya faru shine farko dai abin da nake duba, tabbas na lura cewa Allah ya sa mata ƙaunata, bata sani ba ita ma. That's it. Shi yasa take kyautata min. Saboda haka ni kuma, saboda haka kyautata mata shine in tallata mata cewa zan aure ta. Sabani a nan da akwai saɓani da aka samu, ita Nana Khadija da ta ga Annabi suna mu'amala sun fara kasuwanci, ta ji tana ƙaunarsa haka, irin wannan ƙaunar na hararo. To amma ita kuma ita ta nemi aurensa, ni kuma nan ni ne na nemi aurenta. Saboda haka wannan shine kawai ɗan bambanci da aka samu a lokacin. Ni kuma da nake gaya mata cewa shin ya ke ji idan misali na ce zan aure ki, sai take cewa kai aure kuma, aure kuma. Sai na ce aure mana. Ta ce wasa kake. Na ce wallahi da haba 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 brother, da wasa ba kake. Sai na ce seriously magana. Ta ce wannan abun ba zai yiwu ba. Na ce zai yiwu. Ba zai yiwu ba, me yasa ba zai yiwu ba? To a lokacin ni ban sani ba, da akwai dai mindset da nake da shi wanda ita ma kuma nata daban ne da kuma na mutane daban. Sai nake ce mata mutane daban, mu daban. In dai zaki yadda kina ganin cewa ba za ki raina misali a idon duniya a ce wannan mijinki ba ne, ba za ki ji kunyar haka ba. Saboda na lura cewa da yawa manyan mata abin da suke suna kamar ya zai a cewa na mijina ne. Sai na fahimci to in dai za ki yadda da cewa misali ba za ki ji kunya a ce ni mijinki ba ne, to ni dai gaskiya ina so zan aure ki. To kullun dai soyayyar kullun a chatting din shine ba zai wuce drawing attention ɗinta, wato jawo hankalinta cewa ta amince ba.
Eh to To shine ai nufi na, wasu irin kalamai ne kake tunanin
Shine duk kalaman.
Wannan sirri ne.
sun yi tasiri? A ai saboda ka san me, ai nan al'umma muke taimako. Saboda muna fayyace wani bayani ne, ka gane?
Gaskiya ne.
Akwai wasu kalmomi da kake ganin sun yi tasiri wurin kundumo zuciyarta?
Akwai.
Na'am.
Kalmomin da suke tasiri shine kamar misali abin da kawai zan ce mata, na lura cewa abu ne wanda in na nuna mata cewa ni ina da wani matsala ta ɓangare kaza, na lura za ta ba da hankali a gurin. Zan ce mata gaskiya kin san da bambanci. Yanzu yan mata, ni gaskiya yan mata fa ba sa mun. Why? Because ki lura ni ban da mahaƙuri. Saboda haka ni ban yarda da mace wadda zan yi mata magana kaza kullum ni ina tarerayen mace tana ja min aji, ni ban iya wannan soyayyar ba. Shi yasa kawai abubuwa na nake, kuma sannan business ina ba zai bani pressure na ta yan mata ba. Saboda haka ni gaskiya shi yasa ma kin ga na haƙura ma da soyayya gaba ɗaya, ba ni da wata budurwa. Saboda haka ni in dai haka ne ina ganin cewa in dai ta haka za a yi aure, pressure ɗin yan mata ni ba zan iya aure ba. Saboda haka wannan shine, saboda haka ina ganin cewa ina da damuwa wadda ke kuma a yanzu kyautata min da kike, kuma yanayin business ɗinmu kin san irin, saboda haka ta wannan irin wannan abubuwan ga wasu abubuwa kina tolerating nawa. Saboda haka ina ganin cewa ke kin dace da wadda zaki kula da ni, na yadda na je a haka ma gaba ɗaya. Amma dai dama already ta san cewa tuntuni bini bini duk wadda na da ita ni zan ce mata mata huɗu zan aura. To a lokacin ina tsammanin ban sani ba ko shi yasa za a yi wasa da sauransu da sauransu. Ni haka ina faɗin gaskiyar nan, ta san wannan. To amma kuma still ta karɓa daga ƙarshe, ta karɓi cewa ta yadda Ta yadda cewa eh, ba damuwa.
Ta yadda za ka auri huɗu? A yanzu ta yadda za ka auri hudun kenan?
A yanzu
Kalli ido.
Ai ita za ka kalla, a yau za ka riƙa kallo na ka riƙa gaya mu.
a yanzu
Ita za ka kalla sai ka ce mata ka faɗa ka kalle ta.
A Ba abu ne wanda yake ba son zuciya ciki. Ta sani misali shi ne idan ya kasance da akwai buƙata ta a auri wata mace.
Yawwa, to kamar yadda na ce.
Saboda haka ai ƙarfin kyautata zai sa ma kai cewa baka buƙatar cike wani gurbi.
Ai cike gurbi ne. Shi in dai ya kasance aure kana da buƙata ka ƙara, to ba son zuciya ga wanda kake tare da shi. Wannan dalilin yana da cikin gaskiyarta da yasa na aminta na yadda da ita. Ba ta da son zuciya. In dai kana buƙatar abu wanda ya cancanci, to she will go.
Magana ta Na'am.
She will let you go. That's it.
Ni zan yi wannan ma ba sai ya sha wahala ba.
In har da buƙatar haka.
Ki za ki yi lefe da kuma.
Ta raka na zance ma an zance ne in dai ya kasance ya zama dole. Haka.
Seriously, inda ya kama fa.
To ai kake je ki samu kuma irin yan figi-figin matan nan, wallahi su zo kuma su taya mu.
Eh, magana ta gaskiya, har yanzu raina, har yanzu a raina ba na jin cewa zan iya soya da mace wadda kai ko sa'ata in dai bata kere min ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda farko dai ba na son ka san wauta wauta ta ƙananan 'yan mata, ba na so. Ina son mace mai lissafi sosai. Saboda haka ko ta ƙara min akan abin da nake da shi, ko kuma ya kasance ta san ya kamata kafin in ce mata ya kamata.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar fa yadda kuke gani muna tattaunawa ne tare da Anti Samira da kuma Mustapha PK, wato ma'auratan nan da suka angwance a wannan satin, wanda kuna kallon yadda muke tattaunawa da su kun san akwai so da ƙauna. Ok, to yanzu zan dawo kanki. A daga lokacin da kika tabbatar da cewa zuciyarki ta kamu da sansa, a wannan lokacin kin san in mutum ya ɗan manyanta akwai yanayin kalaman da baya iya furtawa, kuma wurin soyayya sai ki ga irin ko da zance za a yi ba a iya samun kamar lokaci mai tsayi ana iya tattauna, saboda wata kalmar sai ki ji kamar kin taba ji a ranki kawai kamar wannan ya min yaro, ya zan riƙa gaya mai wannan kalmar ko me. Wasu kalmomi ne kika yi amfani da su a lokacin gurin ke ma dasa taki, gurin tabbatar da cewa kin dasa taki soyayya a cikin zuciyarki?
Ni kawai ina da hanyoyi da yawa wanda ba sai wai ko da ban yi amfani da kalmomi ba, zan iya dasa soyayya na a cikin zuciyar mutum in minutes ina so.
Yanzu mu ɗauki wannan tamkar da goma da Allah ya baki, wace hanya kika bi gurin mallakarsa?
To, a gaskiya ina ga dai na kasance tare, always muna tare da shi. Wurin aikinmu ɗaya, ya kasance office ɗinmu ɗaya, komi ɗaya, ba na yadda wani abu ya raba mu. In dai ba wai bacci ba.
Tun daga lokacin nan kika fara dasa ɗan wanki kenan?
Ƙwarai kuwa. Na kasa na tsare.
Wato, Ni magana ta domin Allah.
Domin Allah.
Kafin ya ce yana son ki, tsakani da Allah kin ji a ranki?
Wallahi a lokacin babu wani abu, ka gane ko? Kawai a lokacin natsuwansa ya sa na ji kaman nike jin shi tamkan ɗan uwana. Wannan soyayya ne a cikin zuciyana a lokacin, kafin wani batu ya zo na aure. Ka fahimta ai. Domin me, a lokacin in ban ɗauke shi kamar ɗan uwa ba zai yi a ce wai na je na nema masa wata ba wallahi. Kuma a lokacin da gaske nake, ba wai da wasa ba.
To me yasa kike son shi?
Na gaya maka.
A shi nake so ki kalla yanzu ki faɗa mai me yasa kike son shi?
Abin da yasa nake son shi, na gaya maka yana da hankali na manya. Su daina ganin shi wai kaman yaro. Brother yana da hankalin manya, yana da tunani na manya, ba wai na ƙananan yara ba. Kuma 'yan samari ku kula fa, ba wai kowane saurayi ne zan iya aure ba wai matashi ba, al misali ba. Domin me, da yawansu suna da wauta. Za su yi maka abin sai sa kuke ganin wai an ce wai babban mace ta auri matashi an yi wata 2 3 an rabu. Saboda me? Rashin lissafinsu sometimes. Za su miki wauta, ke mai hankali za ki kama abin bai miki ba, sai ku ta rigima, ka fahimta ko? To amma me shi abin da ya sa na yadda a raina za mu zauna insha Allahu har abada mutuka raba in Allah ya yadda. Saboda me, mun daɗe tare, ya san abin da bana so, na san abin da baya so, kuma zamantakewan namu babu wani faɗace-faɗace a ciki ko wani abin nan, kuma muna fahimtar junanmu a lokacin da duk wani ya yi ma wani ba daidai ba, mun san ta yadda muke gyara al'amarin. Wallahi waɗanda ma ke tare da mu za su ce su ba su ma taɓa ganin mun yi faɗa ba, amma ai ba wai dan ba a yi ba ne. To sai sa hankali, lura, addini duka yana daga cikin abin da ya ja hankali na.
To amma mutane suna ganin kamar kwaɗayi ne yasa ka aure ta. Wai shekarar ta nawa ne? Duk da dai ka faɗa, amma na son gaya musu a nan a dunkule, suna ganin kamar kwaɗayi ne yasa ka aure ta saboda ta fi ka shekaru.
Shekaru na 27 October 1998, wanda yanzu ya kama shekara 26 tukunna, ka ban kai da bakwai ba tukunna. A shekarunta 17 September 1985 ya kama 39, bata kai 40 ba tukunna. Da yawan mutane an karaɗe social media, wani ya kirkiro ya ce min 30, ai ban kai 30 ba, ina 26 ne. Ana cewa 45, ita bata kai 45 ba, shekarar ta 39. So wanda ya san ni ba kwaɗayi ba ne ba, fahimtar da kuma neman farin ciki. Wato irin wannan auren shine auren da zaka san farin ciki.
Shine auren da ba za a ta tara maka pressure aka ba. Shine auren da zaka sami nutsuwa. Shine kuma auren da zai kasance auren da za a maka uzuri, kuma sannan auren da me kake buƙatar shawarwari da kake buƙata a baka, sannan a kula da kai kamar ɗan sarki. Gaskiya da yawa mutane sun faɗa min, na tattauna da mutane da yawa, suka ce wallahi soyayya ce wadda take mature, wadda ta taɓa aure, waɗannan sun fi ba za ta da abokai kuma idan sun aure 'yan mata. Kana yawa sun da sun sami wata biyu yanzu, wallahi kaga labarin matan nan ba daɗi da sauransu. Wasu kuma sai su ce min wallahi tallahi na auri mace budurwa, amma na auri wadda take ba budurwa ba, ta kai kamar a mature ce 30 da ko kuma 40, wallahi soyayya kamar ta kashe ka, sai ka gaji da shan soyayya. In dai tsakaninka ga Allah zaka zauna da su, wayannan matan ba za ka iya rabuwa da su ba. Ni kuma ina tare da dama ɗaya, kuma sannan ina jin me ake cewa. Saboda haka sai na fahimci cewa to in dai wannan rayuwar da muke ga zahiri Ba mata ɗaya, ban taɓa aure ba.
Ok, kana da mata ɗaya yanzu haka? Na ji ka ce kana da mata ɗaya.
Ina nufin ina da guda ɗaya.
A gefe.
Ma'ana mature a kusa. You understand? Saboda haka ana faɗin wannan abin, so ya zai na bari ta tafi ga wani?
Kuma ka tafi lalube.
You understand? Gashi ana faɗin falalarsu. Ka gane, Annabi yana saurayi ya aure na Khadija da tazarar shekara 15. Ni kuma ina saurayi a gani ga Anti Samira, muna tare, muna business tare shekara 13. Saboda haka ban ji cewa wai ni saurayi ba ne. Ai Annabi ma saurayi ne. Saboda haka to Annabi ya fi kowa daraja, ya fi yin daraja. Ni ma dan ni saurayi ne ba zan ji cewa wai ai ni saurayi ba ne. A zan je abin da ya shafi quality ba fashion ba.
Masha Allah. To, ta yaya ka sha fama da iyaye? Don na san lokacin da ka kai ta, da tana zuwa gida gaida hajiya, wannan duk ba matsala ba ne, an san gurin aikin ku ɗaya. So lokacin da ka je ka tunkara da sunan kana son ta, yaya aka sha fama?
Gaskiya lokacin da na tunkari gidanmu, saboda ni namiji ne, namiji shi yake neman wadda zai aura. To wannan shine abin da already muka riga muka sani. Saboda haka na je gida na ce na zaɓi mata. Mace wace mata wance ce. A to gidanmu ba a wannan ɗin abu ba gaskiya. Gidanmu saboda Allah ya taimaka gidanmu familin mu family ne na malamai, kuma suna tutiya suna godiya ga Allah akan haka, cewa mu Allah ya sa mu mun tashi gidan malamai ne kuma ba mu jahilci lamarin ba. Saboda haka mamanmu ta yi farin ciki sosai, ta yi farin ciki saboda ta san yadda Anti Samira take ƙaunarta. To amma sai kasance jarraba dai dole sai an samu, kuma an samu. Sai kasance sai aka je sai aka dinga rura wuta a gida akan me za a bari, akan me kaza. Kai ƙarshe sai aka dinga nuna cewa fa kai ba fa hankalinsa kalau ba fa, da akwai abin da ake masa. Na ce a ni kuma an san cewa mutum ne yes.
Ana ganin kamar ko ta ɗan yi amfani da Ko ta yi amfani da boka ko wani abu.
Ƙarshe sai aka ce sai an dakata. Yauwa, ka san tsorata iyaye, musamman in ya kasance iyaye duk yadda suka kasance da ganin cewa wani yana da kirki, wancan tana da kirki da sauransu, lafiya lau alhamdulillah mun yadda. So daga bisani dole za a tsorata su daga wannan, sai aka ce to a dakata. To wannan shine kalubalen da na fuskanta. Aka wannan kusan shekara 1.5 That's it.
Aka tsaye da ku.
Sai yaushe sai yaushe muka yi haƙuri har lokacin da Allah ya sake kawo nasarar cewa aka fahimci cewa fa baiwar Allah nan tsakaninta ga Allah dukkanin kisisinar waɗanda suke bibiyar mahaifiyata, mahaifina ya rasu, waɗanda suke bibiyar mahaifiyata, a'a tsakani ga Allah wani son zuciya ko kuma hasada ne a lamarin. Me yasa ma kawai sai aka watsar, kawai sai mama take cewa wannan abin sai an yi shi, wallahi sai an yi shi. Kuma saboda haka mu je family dina. Muka je family mamanmu gabaki ɗaya suka ce to ai mu in dai kan ma ai mana wata maganar cewa ta girme ka, saboda mu ba jahilai ba ne ba, zai kasance za mu soki kenan, za mu yi suka game auren Annabi da na Khadija, auren aka haifi da na Fadima. Saboda haka ita ce duk mata in suka tashi suna tutiya da Fadima number one. Kuma a wannan auren aka samu wannan albarkar na Fadima. Suka ce to ba za mu yi maganar shekaru a'a, saboda haka a cire wannan maganar soyayya, kuna soyayya tare, kamata ya ce tuntuni ma aka yi wannan auren, amma yanzu ba ɓata lokaci za a yi shi. Saboda haka ina godiya ga family na alhamdulillah sosai. In ka je kai aure ka zo yanzu ka ce mana ka yi aure, kai namiji ne, ka ya halarta a musulunci ka auro, ka zo family ka ce ga matarka, shikenan ba abin da za mu ci, sai dai mu ce Allah ya sanya albarka. Amma girmamawa ce ma ka zo ka ce me ayi da mu, mahaifiyarka ta ce ayi da mu, alhamdulillah muna godiya da haka. Familin mahaifina suka ce alhamdulillah mu wannan duk abu ne wanda yake ba mu da matsala, ba mu ba ainihin waɗanda ake ganin cewa a irin yan wannan society din ba ne. To ni kuma sani me yasa da har yanzu mutane suna wannan tsoron. Familin mu, kakana na uku daga Saudiya suka zo Nigeria. To.
To ban sani ba ko dalilin da yasa a Laraba fannin Laraba za ga ai ba su da wannan har yanzu. In yaro zai auri wadda ta girme shi, ba wannan mindset din cewa a'a kaza ne.
Mm. Mm.
Ban sani ba ko shi yasa tun farko na yi rashin kunya na cewa ina son ta. Ita kuma ya kasance tun da misali a abin da nake tsammani kenan.
Wato, wato kana jin wancan jinin ne kenan.
Ita ma saboda ya kasance misali ainihi ba 'yar ƙasar nan bace ba, ba 'yar society ba, 'yar wannan ba, shi yasa watakila ko ita ma wannan dalilin yasa sai ta ce lallai eh ita ba ruwanta da kunyar duniya da take ganin cewa za a ce kin auri yaro ƙarami. Saboda haka to ina ganin ita ma wannan yasa to da muka tashi kuma alhamdulillah abin da zan ce maka shine yanzu da yawa abokaina ina da mutane da yawa waɗanda suka ce dan Allah ka nemo mana kamar matarka.
A'a.
Da akwai matan ne tukuna, ai na faɗa mata na ce ƙawayenki fa an ce a ƙawayenki, a ƙawayenki an tambaye ni ƙanwa baki da ƙanwa wadda take free, an tambaye ni wadda ba ta zara kenan, an tambaye ni yayaki yayaki ma kuma wanda ya tambaye ni yayi tan nan saurayi ne fa bibi ni ba, dan Allah tana da ya, dan Allah da yawa yanzu ina da mutane sun fi 20 wanda wallahi tallahi a yanzu da akwai wanda in na kira shi da kuɗinsa da komai kuma matashi ne saurayi irina, ko na ba shi shekara ɗaya ko kuma shekarun mu ɗaya, forex trader ne. Ya ce wallahi tallahi ka ko mana wani abu muhimmi, mu traders ya, mu mature ya kamata irin inda ya kamata mu je, dan Allah ka nemo min irin mata kana duk lokacin da ta samu ko ƙawarta ko wani abu irin ta, da Allah ka kira ni zan zo office faka faka. Yana da faka faka zai zo, haka ya ce min faka faka.
Wato hada faka-faka.
To kaga wannan shine, saboda haka wani abu ne wanda alhamdulillah an ci nasara kansa.
Eh. Alhamdulillah. To a nata ɓangaren ban san ko ta ɗan sha wani ƙalubale haka ɓangaren gida da sauransu ba.
Ba wani ƙalubale na fuskanta ba gaskiya a lokacin da na kai maganan aurena da shi a gidanmu da kuma sauran ƙawayena da sauransu.
Na'am.
Kamar yadda na ce maka, har gidanmu an riga an san shi tun da can. Sannan kuma sun amince da aurena da shi ne saboda me? Su a tunaninsu tun da ba su taɓa jin wani bad record ɗinsa ba, abin da dai suka sani mutumin kirki ne, matashi ne mai addini da sauransu. Sai sa a nan ina jan hankalin ma matasanmu, duk matashin da ya riƙo da addini tabbas abubuwansu za su zama abu ne masu kyau da sauransu, ka fahimta? Saboda duk wanda zai buɗe baki ce kai a Oga PK, a wallahi tallahi Anty Samira Allah ya ba da zaman lafiya, ai mutum ne mai hankali, ga addini, ga ka ga ga su kuma ko gidanmu abin da suka ce kenan, suka ce kuma ga hankali irin na manya, don haka ba za mu hana ki ki aure shi ba in dai kina son shi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma abin da na sani ni idan ina son abu wallahi ina jajircewa akan abun, ka fahimta? Ko in ce kun fahimta? To ina son in ja hankalin mata ire-ire na, idan har kada ki bari kanki ya kulle, tabbas idan kina da irin waɗanda kike abin nan da shi, da yawa na samu irin wannan kira-kira, Anty Samira kin buɗe mana hanya. Why? Akwai wallahi wanda ya daɗe yana so na, amma ina jin kunya. Na ce kunyan me?
Eh.
Wayan so shi ce inda kin yarda da shi da kuma iliminsa da kuma addininsa da kuma natsuwansa, nagartansa, just go ahead.
Mm.
Kada ki bari kanki ya kulle. Idan har za mu biyo society ɗinmu maganganun mutane, ba za mu yi wasu abubuwan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka alhamdulillah.
Masha Allah. A baya an ɗan samu makamantan irin wannan auratayyar ɗaya, biyu, uku haka, wanda su ma a wannan lokacin za ki ga sun yi shura a social media kuma sun zagaye social media. Amma akan ga cewa auren kamar baya lasting, mostly za ki ga shine ke ja cece kuce a social media. Wani irin assurance ko kuma tabbas kike da shi a cikin zuciyarki misali wanda yake ganin ba za ki ci amanar wannan bawan Allah ba da Allah ya baki shi sukutun yanzu maybe yana soyayya da wata a gefe, maybe kin zo kin raba kin daƙile komai.
To abin da ni zan ce a koda yaushe, duk abin da mutum zai yi shi don Allah. Tabbas na auri Oga PK ne don Allah, ba wai don wani abu ba. Duk wani auren da zaka ga an yi shi wata ɗaya biyu ya lalace, an yi shi ne akan wani manufa na daban. A'a, na aure shi ne domin yana da wani kuɗi da sauransu, wannan ni'iman ta gushe, na ji ba zan iya ba kuma, to dole sai in rabu da shi. A'a, na aure shi ne don Allah. Shi yasa kuma kowane hali aka shiga ina tare da shi ɗin don Allah.
Za ki jure duk zafi duk tsanani.
Sosai kuwa, ai shi so ɗaya ne kawai. Idan har aka ce maka akwai ƙauna a tsakaninka da mutum, to ai shi kenan an gama magana. Eh, ƙauna ce kawai. Ina Allah Ubangiji kuma a zuciyana dan Allah na aure shi kuma dan Allah zan zauna da shi, kuma haka zalika ina ji a raina za mu zauna har gaban abada. Insha Allahu rabbi mutuka raba da yardan Allah.
Da yawan mutanen da suka mana fatan alkhairi, muna godiya sosai. Waɗanda kuma suka ɗan jahilci abin da Allah su dawo kan hanya madaidaiciya su gane manufofinmu. Kawai ba mu saɓa wa addininmu ba, har al'adarmu ma ba mu saɓa masa ba. Yauwa, kaga mutane kamar yadda suke ganin na auri wanda yake da ƙarancin shekaru a kaina, kamar ba zan iya bashi kulawa yadda ya kamata ba. Ni kuma a raina na ji zan bashi kulawa sakamakon ina son shi, ina ƙaunansa. Zan bashi kulawa mai bi da ko da budurwa ya aura ya shekara 16, 17 ba za ta iya bashi wannan kulawan ba. Ina ji a raina haka nan, kuma insha Allahu Allah zai taimake ni, kuma sannan zan bi umarninsa a matsayinsa na mijina. Bi iznillahi ta'ala. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara min wannan ƙwarin gwiwa na yi masa biyayya. Allah ya kore dukkanin wani shaiɗan a tsakaninmu.
Amin dan ya Rasulullahi. To na san ai kana dan son ka sha ruwa tun ɗazu, ga kofi nan sai ki dan yi sabin ɗin mai gida tun daga yanzu, mutane su tabbatar da cewa umarnin nan fa za ki karɓe shi da kyau.
Ƙwarai ma kuwa.
To ai na san yana jin ƙishin ruwa ne tun da kin ga muna ta zance an bar mutum a gefe shi shi kadai, shi yasa ma kin ga da na tashi yin rowar ruwan ai ban kawo guda biyu ba, sai na ajiye guda ɗaya. Saboda ai na riga na san kun zama ɗaya yanzu, kin ga babu wani maganar sai na bambanta kowa na bashi nashi, ko ba haka ba ne? Yawwa, shi yasa na ce to bara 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 a kawo.
Amarya.
Masha Allah. To kin ga Hassan na ake cewa. Saboda tambaya zan mai ne, shi yasa na so ki bashi ruwa. Eh, tambaya zan masa, ga sha ruwanka a tsanake. Eh, masha Allah. To kaji.
Na'am.
Kaji irin yadda ta respond akan mutane da dama na yawan ganin in an yi irin wannan auren kamar ba a samun juriya da haƙuri ne kai ya ƙwari kamar yadda kake ta ba da misali ga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wani irin tabbas kake da shi a cikin ranka cewa ba za ka ci amanar hajiya ba? Ka aure ta ne mai bi tsakaninka da Allah, ko kuma ka tabbatar har cikin zuciyarka babu wata manufa ta wadda kake tunanin cewa in burinka ya cika za ka wulaƙanta ta? Saboda ka san mostly ana ganin rabuwar amma ba a san rabuwar ta ina take fitowa ba. Ta ɓangaren shi yaron ne ko ta ɓangaren matan ne, kin ga ba a ganewa. Wani irin tabbas ne da kai akan ta? Amma ina son ka kalle ta in za ka ba da amsa. Saboda duk da ta sani amma ka kalli cikin idonta ka faɗa, saboda ni ma in kafa miki hujja. Na'am.
Shi ne magana.
Walaƙad khalaqnakum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan shine idan ya kasance farko, abin shawara shine duk wanda zai aure ya fara bibiyar wannan ayar ya fahimci menene take nufi. Wahala za ka sha sosai. Mutane ba su daina faɗa wahala ba a aure. Wannan shine sai dai in mutane ba su san ma'anar wannan ayar ba. Walaƙad khalaqnakum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya halicci mutane biyu ne. Saboda haka da akwai warinka. Warinka kuma Allah bai ce, saboda Allah da ya tashi kaga a tsari wanda annabi ya karanta mana shine mutum zai iya zuwa zai auri mace. In zai aure ta aka ce in ma an ɗaura aure bai tare da ita ba. In ya ga ƴarta sai ya ga ƴar ce ta yi masa ba uwar ba. Sai aka ce me? Sai annabi ya ce to ya halarta ya ce a warware auren ya auri me? Ƴar. Tunda bai tare da uwar ba. Amma akan uwar wannan in ƴar ya aura ya ga uwar shi kuma ko da bai tare ba aka ce a'a. To kaga in dai musulunci ya ce kenan kana magana cewa wai mutane suna magana cewa ai abin ne ya ci karo da hankali. A musulunci ma ya ce uwa, wannan ana magana ƴar in ma ta je budurwa gejin za a aure ta. Kenan mutum zai iya neman auren uwa. Kaga kenan wannan kenan in to ya kenan. Saboda haka mutum Allah ya sa ya halicci mutane biyu, wataƙila ya kasance macen ta fi shekaru, ita ce kuma mai warin, shi kuma namijin yana da ƙarancin shekaru. To a wannan auren kuma sai ka ga mai har mutuwa, sai ga an aure an haifi 'ya'ya da yawa. In dai mutum ya fahimci wannan. Sannan abu na biyu shine wane ne mai kake so mawaddatan, wannan ƙaunar wa rahama. Allah ya sanya ƙauna da kuma tausayi. Anti Samira ta daɗe tana mai ƙaunata kuma sannan tana tausaya min. Abu in ya taso wallahi tallahi tana iya yaƙin ta ganin cewa menene idan abun damuwa ne wallahi tallahi za ta kare shi, wani abun ban sani ba. Wannan tana matuƙar tausayi na sosai. Ni ba kuma sai na fahimci cewa Allah ya sa min tausayinta.
Wallahi can sai na ga to wannan baiwar Allah yadda take ƙaunata yanzu, dan Allah na yi na kyauta kenan na bari kenan ta tafi ha kawai, ban bari ƙaunar da take min cewa ni ma na aure ta ba, haka na zauna na rayu da ita ba. Sai na ji wannan tausayin. To daga nan sai na gane cewa wannan ita ce yar uwar da aka ware min tun asali. Saboda haka ba wanda ya isa ya dakatar da wannan. Allah ya kaddara cewa ita ce wari na, kuma ita ce wadda muke da ƙauna tsakaninmu, kuma muke da wannan tausayin da Allah ya sanya. Shi yasa bana ganin cewa auren mu wai wata 2 ne ko wata 3 ko shekara. Duk wanda zai ce wai a ba su wata 1, a ba su shekara 1, ka ba mu shekara 30, 50, sai dai a mutu. Saboda bana jin cewa wai da akwai wani abu wai da har zan ce mata wai yanzu wai na gaji, na gaji da ke, saboda gani nake kamar an halicce mu kuma mu mutu tare. Saboda haka ni dai ta ɓangare na, kuma wallahi na yadda da ita ta ɓangaren ta, wallahi babu wata rana da za a zo ta ce na gaji da kai, ni ma kuma bana jin wannan. Saboda haka aure ne wallahi tallahi daga nan in dai a wannan ɗinmu ne, saboda mun rayu shekara 4 yanzu. Shi yasa muke da imanin cewa wannan auren namu aure ne wanda muna da haƙuri da tausayi a tsakaninmu kuma da ƙauna. Saboda haka insha Allahu rabbi sai mutuwa, babu wani jaraba da za mu fuskanta a ciki.
Masha Allah.
Ana ganin cewa na auri mace wadda ta bani shekara 13, ta kai 39, ina 26, saboda haka ai ta girme ni. Haka nake ƙaunarta, ina ƙaunarta sosai da sosai, ina ƙaunarta matuƙa, kuma na yadda da cewa zan zauna tare da ita, kuma mun yi aure tare, kuma mutuwa ce za ta raba mu. Ina farin ciki da alfahari da wannan aure da na yi, na aure ta kuma ta bani shekara 13. Alhamdulillah, alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihat.
Masha Allah. To, duk da cewa interview mu ta kusan zuwa ƙarshe, wani suna ka zaɓa mata? Na ji kai kana cewa ita tana cewa brother, kai kana cewa Aunty Samira.
She still says brother, right?
No, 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 no. Ai yanzu ka san an fita daga wannan layin. Na fi son, na son masu kallon mu su tabbatar da cewa ƙauna fa ta fara tunda yau magana ake ta kwana 10. Eh, dole na san a cikin kyawawan sunayen da kowa in yi aure yake dan zaɓa wa matarsa. Kai yanzu wani suna kake ganin ka zaɓa mata wanda in ka faɗa mata take jin daɗi?
Wato idan ka ga yadda muke rayuwa ne, sometimes abu za ga misali muna wasa da dariya sosai. Saboda haka dalilin wannan yasa har yanzu ba mu ware suna ba. Ni dai wani lokacin sai in ce amarya, ka gane irin wannan.
Wata amarya.
Eh.
Wani lokacin kuma misali ainihin sunan misali da na sa mutum authentic, ina kiranta da mama ne dama, mama, ka gane? To kuma wannan sunan ya bi ta already, har yanzu still ina kiranta mama, tana kira na brother, ina kiranta mama, ka gane irin wannan still. But sweetie shi ne gaskiya abin da in soyayya na cewa ina so na, ka gane, ba wai scamming ɗinta zan
Na. Eh.
Scamming ne wannan.
but in kana so ka lallaba, ka san kowa da akwai yadda yake lallaba family nasa.
Eh. Eh.
So ina cewa sweetie ko sweetheart, yana sai da ce to irin wannan dai abin da gaskiya nake.
Eh, ita me take cewa?
Sai da ce a my king, that is
King.
Ah, masha Allah, masha Allah.
Shi kenan.
To ka kalle ta ka ce my sweetheart, ita kuma ta ce
my sweetheart. Oya, sweetheart, how are you?
Fine.
Fine. Look at me.
Ka kyala Oga Tubeless.
Kallon zuci ka.
To masu kallon mu, wannan shine kaɗan daga cikin daɗin ka ga ma'aurata suna cikin shauƙi da jin daɗi da walwala. Kai da ganin yadda suke magana, yadda suke wasa da dariya, ka san cewa tabbas akwai so da ƙauna da kuma ƙaunar juna a cikin zukatansu. Gaskiya ni kaina kun burge ni kuma na ji daɗin tattaunawa da ku. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Amma Hajiya, kafin na rufe ina da tambayar da nake so in ƙare miki. Akwai wani abu mai wahala a rayuwar aure wanda za ki ga ko da namiji ya auri macen da ta fi shekaru, ka fi ta shekaru kai, za ki ga wurin ba da umarni akan ɗan samu matsala. Akwai umarnin da yake zuwa gatsatsai, akwai umarnin da kuma daman kin san da shi za a baki. Misali, za a iya kin tashi wata rana kina da wata buƙata da kike son yi, shi kuma ya nuna sam kawai baya buƙatar wannan. Kina ganin za ki iya kallon a matsayin wannan ɗan yaron ne yake bani umarni, ko kuma a'a za ki kai zuciyarki nesa a matsayin cewa ya kamata ki yi biyayya saboda aljanna ki tana ƙasan ƙafarsa?
Already tun lokacin da zuciyata ta riga ta yi accepting ɗin shi a matsayin shi na mijina, duk wannan na riga na ɗauke su.
Na'am. Na'am.
Idan har ya kawo umarnin ya saɓa da nawa, zan iya haƙura da nawa a matsayin shi na shugaba yanzu a cikin gida.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To, Malam Fike, wani fata kake wa masu kallon mu, musamman waɗanda suka nuna concern ɗinsu a kan Rayuwarku. Na san da yawa a cikin waɗanda suka ga abubuwan ku a social media akwai wanda suka yi murna, suka yi fatan alkhairi, suka taya ku murna sosai sosai. So wani fata kake musu kuma wani albishir kake musu a game da cewa in Allah da ba za ka ba su kunya ba?
Ga maza farko shine wato ina shawartar cewa irin wannan aure gaskiya yana da alkhairi a cikinsa.
Na'am.
Wayanda suka ce suna son irin wannan aure saboda sun ga cewa irin aure ne wanda ya dace da rayuwarsu, to su karɓe shi. Auren wanda ta girme ka yana da muhimmanci sosai, shi ma babinsa daban. Saboda haka in baka son pressure kuma kana son ya kasance abubuwa da kake kana samun shawarwari sosai a gidanka, kuma sannan 'ya'yanka kana so su tashi su zamto 'ya'yan dattawa kenan, so kana buƙatar wannan na farko kenan. Na biyu, mata waɗanda suke son wasu, za ga wasu suna da hali, da akwai matasa da yawa ba su da halin aure ba, ba iri na ba. Misali ni ina da halin aure alhamdulillah, ina da wadata da Allah ya min alhamdulillah, ita ma Allah ya mata wadata. Wannan aure ne wanda dukkaninmu kawai mun taimaki junanmu ne, kowa Allah ya yi sare masa. To da akwai kuma za ga auren da ya kasance misali kamar in aka ce kwaɗayi, misali Nana Khadija tana da kuɗi, sai ta ga cewa za ta auri annabi da dukiyarta, kuma annabi ya karɓa. Saboda kada a ga wani cewa wata wadda take da hali ta nemo wani matashin saurayi za ta aure shi a soke shi. Saboda mai annabi ma lokacin Khadija ce mai kuɗin, Nana Khadija ce mai kuɗin. Saboda haka in wani wannan ba shi yake nuna cewa wai bai aure dan Allah ba. In kina da kuɗi hajiya, ki je ki nemo matashin da yake kallon cewa za ku zauna lafiya kuma za ki masa biyayya, ki je ki nemi soyayya. Ba abin kunya ba ne ki saki kuɗin ki, ki aure, kina da gidanki da komai, shikenan ki aure shi lafiya lau. Kai kuma ka amsa. Na biyu kuma mazan da suke cewa su kuma suna neman wadda take sai mai kuɗi, a'a, ka je kai da kankin kanka ka nemi kuɗi da kanka. Misali in Allah ya kawo ta zo shikenan fine, amma kada yanzu kawai kana zaune in Allah in an samu wadda take hajiya ce a zo a same mu, a'a, ni ba zan taɓa wani hanyar wai in nemo wasu wadda take mai kuɗi, a'a, sai dai in ita ta zo a nemo wata wani, amma ni ba zan sa hannu a ciki wai kai a je an nemo ka, ba soyayya ba ne ba. Ka je da kuɗin ka ka ji cewa za ka iya kashewa kuɗin da za ka kashe ka auri ƙaramar, ka je ka kashe ka auri babbar da ita. Wannan shine na biyu. Saboda wannan kenan. Sannan soyayya, ka ƙaunaci duk wanda za ka aura, kuma sannan ku fahimci juna. Insha Allahu rabbi a nan gurin ina ganin insha Allahu rabbi za a samu matsala ba. Saboda haka ni ina ganin cewa insha Allahu rabbi wannan abu da aka yi da waɗanda suke mana fatan alkhairi cewa insha Allahu rabbi wannan ƙaunar juna ce ta sa muka yi. Saboda haka ba za mu ba su kunya ba, ba za mu yadda su ji kunya ba. Waɗanda kuma suke ganin cewa dama a kwaɗayi ne ko wani abu ne, insha Allahu rabbi su ne waɗanda za mu ba kunya. Saboda haka wannan shine jama'a, a yawaita irin waɗannan aurarraki, a yawaita irin waɗannan aurarraki sosai da yawa, a yawaita shi. Mai hali mace wadda take da wannan ta aura, wanda yake shi ma namiji mai ƙaramin shekaru da kuɗinsa da halinsa, ka je ka nemo kai ma babba fine, taimako ne da tausayi a cikinsa. Insha Allah rabbi ina ganin wannan komai zai yayi insha Allah rabbi daga cikin matsalolin da muke samu insha Allah.
Masha Allah. To yanzu misali ka yi magana akan kasuwanci. Na ji ta ce ta koyi abubuwa a gabanka. Ina son ka kalli masu kallon mu, ka musu fashin baki. Menene takamaimai irin kasuwancin da kake, sannan ta ina kake ganin Hajiya za ta iya taimaka maka, musamman saboda ka yi ta mentioning ɗin wani abu cewa in kana da buƙatar shawara ko mai taimaka maka a cikin kasuwancinka. So kana ganin akwai wasu gurare da ra'ayinku ya zo ɗaya ko kuma kake ganin za ta iya taimaka a business ɗinka?
She's networker formerly, ni ma I was networker, yanzu kuma I'm a forex trader. Da yawa mutane suna trading irin misali a ce maka crypto trading, stocks trading, trading na stocks, crypto currencies. Saboda haka wannan shine abin da ake kira da forex trading. Saboda haka mutane mu gaskiya muna buƙatar nutsuwa, duk wani trader na buƙatar nutsuwa. Wannan shine mataki na farko. Shi yasa mutane za su ji ina cewa saboda ni trader ne, shi yasa da akwai abokai na traders da su ma suka ci irin wannan zaɓi za su yi. To dalili shine gaskiya tana da pressure market ɗin, kuma sannan da akwai abin da ake kira stop loss. In ka je ka auri yarinya bata san me stop loss ba, ba za ta gane ba. Kana cikin fashi da ɓacin rai za ta zo ta ƙara angiza ka ne. Saboda haka akwai matsala. Saboda haka wadda ta fahimci ma kasuwancin ka yana da muhimmanci sosai. Saboda haka PK Forex Academy ita ce academy wadda nake da ita ta trading na forex wadda ake koyar da mutane forex. Ita kuma networker ce, tana harkokin ita ma online. Ta yarda da cewa ana samun alkhairi da arziki a online ta waya kenan. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa ta fahimci abin da muke. Kuma sannan Abubuwa da dama ina ba ta handling, saboda ni na kasance networker har yanzu da akwai networkers, mutane na waɗanda networkers ne har yanzu. Saboda haka fanni in sun zo kawai sai in gara mata in ce ki mana ki binciko abu akan kaza, in sanar da mutane waɗanda su ba su zama traders ba. Wanda kuma suke traders shine handling ɗinsu. Saboda haka za ka iya cewa manaja ɗita a wani lokacin, wani ɓangaren kenan. She is my manager.
Masha Allah. To a manaja, a naki ɓangaren yanzu misali, ta yiwu yanzu a samu a cikin masu kallon mu su ji suna son su patronizing din business ɗinku ko aiki da ku. Kamar wani bayani zaki ɗan yi sosai akan abin da ya shafi irin networking ɗin da kike yi?
To, masha Allah, alhamdulillah ala kulli hal. Shi harkar networking ɗin da nake yi, mutane da yawa za su rinƙa jin Aunty Samira, Aunty Samira anywhere. So, shi wa'annan harkokin namu kamar kowane harka ne. Ba wai dare ɗaya kake shigowa kai kuɗi ko kuma kai suna a cikinsa ba. Yana da buƙatar haƙuri da jajircewa da juriya. Duka yana da buƙata, domin akwai mata da yawa da muka fara irin wa'annan harkokin da su duka sun give up. Idan na sa gaba zan yi abu, ba na give up a kansa har sai na cin masa.
Shi yasa da kika sa gaba zaki Wannan bawan Allah sai da kika kundume kayan ki.
Sai da na cin masa. Sai da na kwandame shi. So that is why ina kira gare ku, al misali kuna jin networker ko ina mai biye ta ɓangaren wani project ɗinmu na 52, ana ce min Aunty Samira Giwar Matan 52 da sauransu. To mun yi abubuwa da yawa harkar networking, akwai ɗan asarori ciki gaskiya. Sannan mai amma idan ka jure, rana ɗaya kuma za ka zo ka samu kuɗi masu tarin yawa sosai a cikinsa. So sai ka ga na yi suna a wannan ɓangaren Aunty Samira 52 something me, ba a rana ɗaya na kai wannan ba. A'a, mutane da sun sani a cikin harkar networking ɗin ina sai sa da wannan project ɗin ya zo nan da na aka neme ni kuma na karɓa. Kuma da na karɓa kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa aka yi nasara sosai a cikin sa, kuma na yi suna sosai a cikin wannan project ɗin. To da haka duk wanda yake son ya shigo wannan harkar namu, ku rinka tuntuɓar ma'abuta ilimin na networking ɗin a shafukanmu da sauransu. Idan kuka bibiya, muna sakin update da sauransu. Akwai abubuwa da in kana dai da buƙatan ka shiga, barin tallata PK Forex Academy ko? Ina ne address ɗinka?
Farko ina son kaɗan, duk da mata rage ma aiki, ka kalli masu kallon mu ka faɗa akwai wani lambar waya official da kuke amfani da shi na office, za ka iya faɗa ga wanda yake so ya shiga ko kuma yake neman ƙarin bayani, sai ya tuntuɓe ka da Instagram handle ɗinka da TikTok da dai sauransu.
Mustapha PK Forex a TikTok, Instagram, Facebook duka za a iya wannan ɗinmu. Sannan kuma still a Telegram Mustapha PK Forex. Wannan shine abin da za a wannan za a iya contacting ɗinmu. Sannan a WhatsApp za a iya mana magana a 080 65 65 26 65. Insha Allah rabbi, wanda yake son shiga a PK Forex Academy da muke muna koyarwa online, muna koyarwa da physical class, insha Allah rabbi za a samu dama na shiga wannan. Kuma da akwai promo na wannan auren mu wanda ba mu saki ba tukunna, za mu saki. Saboda haka mutane za a insha Allah rabbi promo na auren mu, saboda we celebrate student namu suna celebrating, so we will celebrate the wannan din namu wedding insha Allah rabbi. Saboda haka za mu promo for this insha Allah.
Office ɗin muna ina? Gandun Albasa.
A Lawan Dambazau, a 45 Lawan Dambazau Street. Duk wanda ya tambaya ce Balancy Studio, that's it. Nan ne daga PK Forex.
Kamar suna cikin duk wanda ya san office ɗin Balancy a jihar Kano, a Balancy Photography, to office ɗinsa yana cikin gurin. So kana ma zuwa zaka ga signboard ɗinsa an sa PK Forex. Na ɗan ya faɗa ko? To masha Allah. A PK, za mu sallama da masu sauraro, ban san ko kana da wani abu da kake so ka faɗa ba.
To abinda zan faɗa shine still mutane na faɗa cewa da yawa na san za a murta tutu. Akwai mutane da yawa waɗanda ni kaina bana iya tuna su, kusan mutum 20 sun ce suna son su auri matured. So za a iya bin hanya wanda yake misali in kin san tsakani ga Allah ke kina son auren wanda yake matashi, insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari ta hanyar mu, saboda yanzu muka ɗauko wannan muna so mu wayar da ya kasance ba iya mu kaɗai ba, akwai mutane da yawa arewacin Najeriya a yau irin waɗannan auren. Saboda haka za mu yi hanyar wasu insha Allah rabbi. Idan kin ga cewa misali a ke alhamdulillah masha Allah, wanda ya kalle yake kuma yana zai yaba, kuma sannan matashi dai saurayi da yake son aura a ranki, so.
To insha Allah rabbi zai miki hanya. Kai ma matashi, insha Allah rabbi, in kana ganin cewa ba wai kana jin cewa Yau
Kana so dai ka zama mai dalilin aure kenan.
Ya ma riga ya zama, ranka ya
na dan wani slot.
To ai kuma kada a je a ƙara samun wata fata kunno kai.
Ai na ce ne ban yadda a rinka tuntuɓan shi ba direct.
To ai shine ai.
Yawa manaja.
Saboda haka a dan ba wasu hanyoyi dai.
Kada a je a ƙara samun wata kaga ita ma hankalinta fa na musamman ne.
Insha Allah.
Ai kam.
Ka ce to fa kaddaran nan fa ta zo.
To.
To Anti Samira, ban san ko kina da wani abu da kike so ki faɗa masu kallon ba kafin mu sallama.
To masu kallon mu, abin da zan ƙara faɗa shine dai a ci gaba da yi muna fatan alkhairi. Dan Allah masu yin comment da bai kamata ba a rinka sai ta harshe, kun gane ko? Abin da ya kamata aka yi, ba wai wanda bai kamata ba. Sannan kuma ba tilasta mu aka yi ba, wannan ra'ayinmu ne. Don haka a rinka aiki da lura don Allah. Mata, kada ku bari kanku ya kulle akan abin da kuke so ba. Ina ƙara faɗan haka. Sannan duk abin da kike, ki jajirce a kansa, ki tabbatar da kin same shi, kin cin masa. A ci gaba da muna fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kada ki ce kina tsoron al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ba ruwana da al'umma, just do what you
Kina kan daidai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
want.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Anti Samira da kuma Mustapha PK, a wato ma'auratan nan da suka zama Allah ya haɗa kansu a wannan lokaci, kuma wanda suka yi amfani da so da ƙauna da suke wa junansu, kuma kun je da suka ba mu labari a game da yadda suka sha fama da family har Allah ya sa suka fahimce su. Kamar yadda nake faɗa, in wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, muna sa complete a wannan YouTube channel ɗinmu, sannan kuma muna saka reel ɗinmu da kuma 15 minute video a kan Facebook da kuma kan TikTok da kuma Instagram. A haka muka ga ya kamata mu buɗe group wanda za mu riƙa adding ɗin mutane waɗanda suke bibiyar wannan shirye-shiryen, domin idan mun ɗora ya zama na cewa kana cikin wanda za ka iya samun damar kallon complete ɗin shirin da muka ɗora. Saboda mutane na ƙorafi ba ma ɗora complete, ba ma ɗora complete. A YouTube ne muke iya sa complete saboda can ne muke iya sa bidiyon da ya haura awa ɗaya. So a TikTok, Facebook, Instagram muna ɗan yanko wani ɓangare ne daga ciki. So duk wanda yake kallo yana da kyau ya riƙa zuwa kan YouTube channel ɗinmu domin ya zama na cewa yana kallon complete. Wanda yake so a sa shi a wannan group namu mai albarka zai iya min magana ko za ki iya min magana ta WhatsApp. Abin da kawai za ki ce, suna na wane wane, ina son a sani a group ɗin Tubeless Media Concept Rayuwata. So za ku iya magana ta wannan lambar 070 30 70 6346. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Naku Nasiru Rabiu, assalamu alaikum. Masha Allah.